Wannan yana cewa me hukuncin mutum musulmi da yake da mota yake zuwa inda Kiristoci suke ranar Lahadi su bauta? Bai halatta ba. Kar ka ɗauke su ka kai su wurin da za su zagi Allah, ka kai su wurin da za su ce Allah yana da ɗa. Ni nasu Allah bai yarda da shi ba. In dai ka tabbatar wurin ibadan da za su je su yi wannan ne, to bai halatta ka sani ba. So sai musulmi ya ƙaurace wa wannan wurin, ya je ya nemi abincinsa a wani wuri wanda ba nan ba, shi ya fi. Saboda Allah ya ce wa alal birri wa taqwa, ku yi ta'awun, taimakon juna da agazawa juna akan bin Allah, alal ismi wal udwan, kada ku taimaki junanku akan sabon Allah da zalunci da wuce gona da iri. So ba daidai ba ne mutum musulmi je yana musu wannan. Kamar musulmi ne ya je yana aiki a gidan giya, bai halatta ba. Kamar musulmi ne ya je yana aikin leburanci a inda ake shan giya, a sha giya ya tattare kwalaben giya, ya wanke gurin, ya goge gurin, ya yi mofin. Kamar musulmi ne ya zama masinjan 'yan giya, shi zai je ya ɗauko a fridge ya ba su, ya buɗe musu, ya ba su kofi a wata a biya shi. An yi magana. Wannan hadari ne ƙwarai da gaske. Mutum ya je nemi wata sana'a wanda ba wannan ba, shi ne ya fi masa alheri. Amma in mutum yana yayi bai sani ba, shikenan. Allah afallahu amma salaf, Allah zai yafe wa mutum abin da bai sani ba. Wannan ya ce Allah ƙara maka lafiya da nisan kwana, amfani da albarka. Naman raƙumi alaihi alwudu, ya je ya alwala. Wasu kuma suna kafa hujja da cewa annabi ya ce duk abin da aka ɗora shi a wuta aka dafa, to shikenan ba zai karya alwala ba. Ana yin malami ya ba da fatawa akan haka, ba kuskure ba, daidai faɗa. Wannan take cewa mijinta ne yake da wata ɗabi'a ta amfani da gabansa da kansa, yana biya wa kansa buƙata a lokacin da take jinin al'ada. Me hukuncin haka? Haramun ne. To yana sa ta ta yi wani abu wanda yake saɓani yadda shari'a ta ce a yi don ta biya masa buƙatarsa. Ni shi ne duk abin da zai yi ki sa ya tambayi malamai, ya samu malaminsa a unguwarsu ko malamin da yake saurara, ya buga mai waya ya tambaye shi, shin ya halatta yi wannan abun ko bai halatta ba. Da yawa daga cikinmu musulmi sukan je su yi ta kallon fima-fimai na Turawa, suna zuwa suna ɗabbaƙa shi a gidajensu da iyalansu, ke ba na haram ba, matuƙar ba neman ta ta waje haramtacce a shari'a ba. Amma da yawa likitoci suna ba da shawara, wasu abubuwan da mutane suke kan iya ja musu illa da cututtuka ma a tare da su ba tare da sun farga. Malamai da suke tare da shi ke masa bayanin duk abin ne, musu bayanin duk abin da yake yi, su gaya masa me ya kamata ya, me ya kamata kar ya yi. Wannan take cewa wani ya zo yana neman aurenta da mata sa ba ta so ya aure ta. Wannan ta waje ce ta turo takarda cewa ta ciki tana an gaya mata cewa asiri take yi don kada shi wannan mijin ya aure ta. Shine take son wai malam ya bata wasu addu'o'i da za ta rinka karantawa, kuma a karanta wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman har zuwa ƙarshe, a karanta amana rasul, a karanta qul ya ayyuhal kafirun, a karanta qul huwallahu ahad guda uku.
Falaki guda uku, Nasi guda uku, ko na makamancin wannan. Waɗannan ayoyi da zan iya tunowa ayoyi ne da ake ce da su ayatu ibtalu sihir, ayoyin lalata sihiri. A wasu maganganun na malaman ruqiya suna karawa da su auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Akwai kuma ayar qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wala yuflihu sahirun da sauransu. Waɗannan ayoyi an karanta su a cikin ruwa, aka zuba ganyen magarya, to sai a rinka wanka da shi, a sha sau uku, a wanke kai, a wanke jiki sau ɗaya a rana ko sau biyu a rana ko sau uku, a yi ta yi har sai in abin da ake zargi ya kau. Wannan shine maganin karya sihiri. Wanda yake tsammanin an masa sihiri ko yake jin tsoron kada a yi masa sihiri, sai ya lazimci ganyen magarya a gidansa da karanta waɗannan ayoyi yana wanka. Tabbas abu ne da yake lalata sihiri daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da cin dabino ajiwa guda bakwai da safe kafin mutum ya karya, wani bakin dabino da ake ce da shi ajiwa. Manzo Allah ce duk wanda ya wayi gari ya ci dabinon ajiwa guda bakwai a rana ɗaya, to babu wani sihirin da zai tasiri a kan shi. Wani dabino ne yana nan duk bamu da shi a nan gurin, amma dai ana samun sa a ƙasar Saudiya da manya-manyan shaguna a nan. Yana da ɗan tsada amma dai yana magani, baki ƙirin yake zagan shi. Guda bakwai ake son mutum ya rinka ci. Mutum yana neman Allah ya kare shi daga kamuwar sihiri ko kuma yana ciki Allah ya raba shi da shi. Ki amfani da wannan in ya tabbata. Abu na biyu shine, duk wanda fa za ta yi aure za a kai ta kan kishiya, dole fa sai an samu waɗannan maganganun. Kar ki zo ki yi wa abokiyar zaman ki sharri ba ki da hujja a wajen Allah, Allah zai kama ki. Kin ga magana cewa asiri take miki, tunda dai baki gani ba, to ki bari sai ya tabbata. Yanzu da asirin ta miki ai baki rubuto takarda nan ba, da kina can kina cikin wani yanayi, kuma ba a fayi auren ba tukunna. Na san mata suna yi, ba korewa ne ba, ana yin asiri sosai, amma ba na so a miki developing wani ra'ayi kafin ki shiga gidan, a nuna miki cewa matan nan ba ta son ki kuma sihiri take miki, to ba za ku taɓa samun zaman lafiya ba. Shi yasa ake samun mata sai ga yarinya budurwa an yi aurenta ta shiga gida, ta tarar da mai gida shekararsa 15 ko 20 da matarsa, amma sai ta shiga da wani izza da wani girman kai da nuna isa, ba ta yi wa uwar gida magana, ba ta kula ta, dan uwarta ta gaya mata ki rabu da ita, kake mata magana, zaman aure take, zaman aure kike yi, ba ruwanki da 'ya'yansa, ba ruwanki da kaza. Irin wannan aure ake yi a irin wannan lokaci na rashin mutunci da rashin sani ya kamata. Ya za a yi ki je ki tarar da mace shekarar ta 20 ko shekarar 15 da mai gidanta baya son ta, zai zauna da ita wannan shekarun? Kuma a zo a ce wai ba ruwanki da ita, wai ba za ki kula masa 'ya'yansa ba. Waye zai yadda ki aure shi ba za ki kula 'ya'yansa ba? Sai dai in shi butuli ne, shi mara manufa, zai ce miki kar ki kula 'ya'yansa, ba ruwanki da 'ya'yansa, ba ruwanki da matarsa, ba ruwanki da kaza. Akwai masu wannan giggiwar da rawar kai da ɗokin banza saboda ya yi aure amarya. Wannan amaryar ita ma tana nan zaka ga ta tsufa, wataƙila ma sai uwar gidan ta fi ta daɗin gani ma in tsufar ya zo mata. Rashin hankali ne saboda ka yi sabuwar mota ka je ka ragargaje tsohuwar motarka, wanda da ita kai ta zuwa kasuwa ka samu jarin da ka je ka sayo wannan sabuwar motar. Kaga ba daidai ba ne. Ina yin wannan maganganu ne saboda ina gaya muku kun ga wannan babin babi ne mai zaman kansa na rashin kirki da maza suke yi yayin da suka ƙara aure. Musamman wai mutum matarsa uwar gidanka fa yawanci baka mallaki kanka ba kai ma ka aure ta. Wataƙila baka da abin da kake da shi yanzu ka aure ta. Ita ce uwar manyan 'ya'yanka. Ta yi haƙuri da kai lokacin baka da shi. Da wannan amaryar taka da ita ce a wancan lokacin da kake uwar gidanka ta aure ka, wallahi ba za ta aure ka ba. Dan 'ya'yan wannan zamani galiban ba dan Allah suke auren mutum ba. Majority, ban ce duka ba, amma da yawa Wallahi ba dan Allah ake yin auren ba, dole ana makalewa ne da wani abu da ake tunani. To sai mutum ya zo dan ganin hadiri sai ya wanka da ruwan kashi. Kawai daga ganin hadiri, hadirin da bai gama kankama ba ruwa ya zuba. Wani ya yi aure, daga yin aure ya ƙaurace wa matarsa, kwata-kwata ya ƙaurace mata, ya daina kula ta. Ta yi magana ya ce zan ci mutuncinki, baki da ta ido, baki da kunya, shekara nawa ina tare da ki, har za ki zo ki ce kaza kaza kaza. Yana can yana cin amarci, ko kunya baya ji. Wani haka kawai sai ya ɗauke kafa ya daina zuwa ɗakin tsohuwar matarsa, ya tare a gidan amaryarsa. Wannan fa amaren suke kiran mu suna tambayar mu, malam ni fa ya dawo min gida ya ki komawa can. Wannan zubar da mutunci me ya kama da shi? Duk lokacin da mace ta gane rauninka, ta gane gajiyawarka, ka nuna kasawarka a gabanta, to baka da kima. Kuma a idan 'ya'yanta ma ba za ka yi kima ba, dan za ta gaya wa 'ya'yanta. Wani fa wallahi malam 'ya'yan suna gani. Akwai 'ya'yan da a garin nan suka zo suka same ni suka ce malam abinda babanmu yake baya kyautawa. 'Ya'ya ne gandan gandan manya da su sun kai jami'a. Me ya faru? Ya ce wulaƙancin da yake wa mahaifiyarmu ta iya isa wallahi. Wallahi malam ya ce sai ta gama abincinta ta yi komai duk abin da ya kamata ta yi. Wallahi mutumin nan sai ya ƙi zuwa. In ta mai waya ce ke karki da min baran zo ba. Sai ya zaɓa a cikin matansa kawai sai ya je tare a ɗakin wata. Ita kuma uwar gida ne. Ta zo ta yi masa magana ya ce in za ki zauna a haka ki zauna, in ba za ki zauna ba haɗa kayan ki yanzu nan ma ga takarda. Shi yasa wasu ko ba za su taɓa yin albarka ba a rayuwarsu. Dan wallahi duk wanda ya ajiye wa 'yar mutane yana cutar da ita yana zaluntar ta, ina tabbatar maka kafin ka mutu wallahi sai ka ga sakayya. Wulaƙancin da ake yi wa mata musamman masu shekaru, mutum kawai ɗauki da ya je titi ya je ya gano yarinya ya auro, duk sai ya gigice ya kiɗime, ya ta tafka rashin adalci. Wani ya yi zagi, wani ya yi duka, wani ya ci mutunci, wani ya yi kaza. Kwanan nan nake wani sulhu, sulhun nan da a ce an ba wa malamai dama su yi zaniya, da na zane mutumin nan tas na ba shi kashi. Wai aure ya yi, wai sai matan suka yi faɗa, irin kishin su na mata, wannan ta ce, wannan ta ce, wannan ta daga sauti, wannan ta daga sauti. Ita uwar ita amaryar sai ta tattara kayanta sai ta tafi. Ta ce ta bar gidan tunda ba a santa, shikenan ya daure wa matarsa gindi, tana zagin sa kaza kaza kaza. Ya je biko ta ce ita ba za ta dawo ba sai wanci ta bar gidan. Ka ji ba? Wai amarya ce fa, daga auro ta fa, daga titi fa an gano ta, wai an kawo ta, wai ba za ta dawo ba wai sai wannan matar ta bar gidan. Shi kuma abin mamaki ya zo ya ce to wallahi ki haɗa kayan ki bar gidan nan, tunda kika kori wacce wallahi ke ma sai kin fita. Ta zo ta sami na ce kar ki fita, ki ce bara ki fita ba. In ya fitar da ke ki zo in haɗa ki da yan human rights. Ai suna da amfani ko ba su da shi? Ba akwai inda suke aiki ba? Na ce ki zo in haɗa ki da su. Yana korar ki, ki zo in haɗa ki da su. In suka cafke shi suka riƙe shi sai ya zo ya baki haƙuri. Ki kira min shi. Na ce me ya haɗa ku aka yi? Eh, ta zo ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Abinda ta yi bata kyauta ba. Da haka sharaɗi na shine ita za ta je ta yi biko ta dawo min da matata. Na ce yanzu kai akar makalla, yanzu kai yanzu da hankalinka da tunaninka ka buɗe baki ka faɗi wannan, matarka ita za ta je ta yi maka bikon kishiyarta saboda wulaƙanci? Wai ita za ta je har garinsu ta ɗauko masa amaryarsa ta dawo masa da ita, ta je ta tsuguna ta durƙusa ta ba ta haƙuri cewa ta mata rashin mutunci ta zage ta. Wannan labarin fa ina gaya ma da ni da kai a gaba da gaba aka yi. Wannan mutumin ya saki jiki yake kora mu wannan rashin hankalin a gaba na ina ji. To rashin hankali ne mana. Ai babu tunani a cikin wannan. Mace za ka yi haka? Mace? Ai ba a yi wa mace haka. Ai zuwa za ka yi ka je ka ce eh haka halin ku yake, sai dai haƙuri. Ba ta kyauta ba, ke ma ba ki kyauta ba, ta zage ki me yasa kika rama? In ina da mutunci a idan ku gaba ɗaya dukkan rikice ka ce ai raina mun hankali ne ba ni ba an ɗauke ni ba ni ba kowa ba ne. Ka Ka yi zage-zage ka tada ƙura haka, inda wani kwano ka fasa shi a wurin tukunna. Wallahi tallahi duka a haɗu a zuwa na baka haƙuri, haka ake yi. Kowa ya ga cewa ba a kyauta ma ba. Sai ka ce to ke kanki ni yanzu ni ke ma ni ke kika fi bani haushi ma tukunna, ke da na riga na gama yadda da ke, na amince da ke, na yadda da ke, ashe wa an zaki zo ki fito saboda an zo an baki haƙuri, an zo an zage ki, ashe dan an zage ki, ashe ba ki so na fita zaki dan an zage ki fita. Ha ba wance, kin bani kunya. Haka ake yi ai. Ka rikice sai ta dawo tana to shikenan dai al'amari ne ba wani abun nan, shikenan ba wani abu, yanzu ya riga ya wuce, ka yi haƙuri, sai ka je ki dawo kawai. Ita kuma wacce idan ka je ka same ta kaga sai ka yi mata faɗa ka ce kar a sake yin haka. Yawwa kin ga wannan abin da kike ba daidai ba ne, duk da ke ma dai ba a kyauta miki ba, ita ma dole ka ba ta hakinta saboda ai an zage ta, ita ma ba mutum ba ne ba. Malam su mata fa duk wanda ya je tare a gindin mace guda ɗaya ce kaza, wallahi sai ka ji kunya. Kawai haka ake sai ka bubbugi ko ina pap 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 kawai ka kawo kawo. Saboda duk wallahi duk wanda ka tare ka ce mata kaza ne, billahi azim wata ran sai ta kunyata ka. Ɗabi'ar su ce haka suke. Kuma kar ku manta mu mun ginu da rashin adalci, namiji akwai rashin adalci, akwai son zuciya, kowa da inda yake karkata. Na ce ba daidai ba ne, na ce in za ka mai da matar ka je ka gaya mata in kina son auren ki ki dawo. Kawai ka ɓata rai, ka ce kawai ki dawo, in za ki dawo ki dawo, in ba ta dawo ba ce kar ka sake mata magana, ka rabu da ita. In ta ɗau wani lokaci gabe zai ka naɗe takarda ka aika mata kurin. To me ga sunan masha Allah tabaraka. Shi namiji ana so ya zama tsayayye mai gaskiya. In ka zama baka da gaskiya baka da kima a gidanka. Kuma akwai wanda ba su da wayo, wayo ba wayo, wato sai abu ya lalace ba zai iya gyarawa ba, rauni. Kuma shi ba zai nemi shawara abin nan ba. Wasu ya wani ya zo ya tarar suna faɗa, wance na haɗa ki da girman Allah dan Allah ki yi haƙuri wance. Ya kawo ta ya jawo ta, ta mankace talla gafar ka zuka sai ka riƙe na nan duka. Ya ce to shikenan, ya da komowa kan ɗayan. Ke kuma wance na haɗa ki da Allah dan Allah ku yi haƙuri, wannan abu me haka dan Allah. Ya ja ta, ni za ka zo ka riƙe, ta fashe da kuka, wallahi ya riƙe ni ya sa na ta duka na kaza kaza. Duk ya biya gigice, ya tsuguna shi ma sai ya fashe da kuka. Allah ya gyara mana. To bari in rufe muku da saƙon wani mutum guda ɗaya. Na je gidan rediyo mun yi karatu, wani daga cikin yan jarida ake gaya mun, na ji wani program ne da ake irin wannan makamanci wannan. Ku bari mu gaya muku saboda ku san halin mutane kuma ka san a wani aji kake kai. Wata bazawara ce aka zo ana hira da ita, wai me ya kashe mata aure? Cikin abubuwan da ya faru aurenta ya mutu, wadda wannan ba shine sababin mutuwar auren ba, miji ne Allah ya haɗa ta da shi mai haƙuri. Mai haƙuri. Me ya faru? Matarsa ce ta zo wani abu ya shiga tsakaninta, ta nemo tsumagiya ta rinka casa shi. Kashi ta taɓa shi. Kuma wai sai yake kafa, wai yana kafa ko yayansa ne a guri yana cewa to kun ga shaida, kun ga ban da ke ta ba ko? Kun ga ban da ke ta ba ko? Sai tsaf, sai ta tsafga tsumagiya. Sai ce kun ga ban da ke ta ba ko? Kika da ke ne ko? Shikenan ki daina duka na wallahi. Tsau ta tsala tsumagiya. Sai da ta gama zane shi tas. Ya ce to Allah shine shaida, kin mun tsumagiya kaza, ni kuma ko taba ki ban yi ba, dan kar ki je gida ki ce na da keki. Kai wane wane ku ne shaida na ko? Suka ce baba mun shaida ne wallahi baka da ke ta ba. Kaga irin wannan namijin su mata, shi mata suke so. Ashe akwai mazan da malam kashi ake ba su. Shi yasa an kaga mutum ya yana wani barazana a waje, yana wani iska, yana kaza kaza, ka binciki gidansa tukunna. In a gidansa lami lafiya to ka yadda da abu ne, amma idan mutum iska a waje yana wani fanka, wataƙila Mamman gare shi ba ake yin yaje. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikina wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai taimako da.